Kuma wallahi in gaya ma gaskiya, akwai wani shiri da ake yi a ƙasa. Kullum ina faɗa mai girma DSP ya yi taka tsantsan. Yanzu wani system ake an fito da shi, kamar ana ganin cewa plan ɗin da aka yi na da za a sake a gyambo ƙafa. To duk abin da su Ganduje za su yi, muna kallon su. Kuma kullum ina faɗa, Ganduje baya ƙaunar Barau, yaudara ce irin ta siyasa, kuma ba zai taɓa amincewa da Barau ba, domin ina ganin Barau ya fi ƙarfinsa. Barau ba zai yadda da ƙasƙanci ba, Barau ba zai yadda i zama bawa ba, ya yadda i zama bawan al'umma. To ana nan ana wannan makircin, amma ina so in gaya wa APC, wallahi azimu, duk ranar da aka ce ba Barau ne ɗan takara ba, to za mu yaƙi APC direct, domin ba ma jin tsoron kowane mutum a cikin APC, kuma babu wannan iwayi gari ya fi mu APC, domin su galibi ma baƙin haure ne. Mu kuma APC ta mu ce, domin da CPC aka yi APC, da certificate ɗina aka yi. Amma mutanen Kano suna son Barau saboda ɗan halal ne, mutumin kirki ne, jarumin mutum ne. Sai dai idan Ubangiji ya musanya masa da wata kujera, to wala ba'asa, wanda za a tsaye sai mu zaɓe shi. Amma idan Barau Allah bai musanya masa da wata kujera ba ta gwamnan nan, aka ce ba Barau ba ne, za a ga tashin hankalin da ba a taɓa gani ba a siyasa a jihar Kano. Domin billahi azimu, ko aka tsayar da shi takara a APC ba Barau ba, sai mun yaƙe shi. Muna so wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa nake faɗa Ganduje, munafuncin siyasa da magudin siyasa, yanzu mu jihar Kano ba za mu sake yadda da ita ba. Yanzu ba a gwamna kake ba, ballantana kai mana kama karya. Amma ina tabbatar maka muna tare da Barau, mutanen Kano suna tare da Barau, mutanen arziki suna tare da Barau. Ya sa 'ya'yansu sun ci gaba a ilimi, ya ba su aikin yi, sannan ya ba su kayan noma, sannan ya ba su ilimi, Open University, local government 13. Yanzu gashi abubuwa, yanzu makarantar nan da ikai ta Kabo ba ƙaramin alheri ba ne. Ka duk abin da Barau ya zama alheri, ko menene Barau ya zama alheri. Ba a taɓa sanata a arewa wannan ya kawo ci gaba na talaka irin Barau ba. Kai Ganduje, saboda kai ka zama karfa a siyasa, wanda baka tsinana wa local government ɗinka komai, baka tsinana ma zaɓarka ba, ana ta tika ka da ƙasa, aka tika ɗanka da ƙasa, ka zo ka ce za ka hana Barau takara don wasu mutane da yanzu aka shirya munafunci dodo. Abin da aka duk an gaya mini, amma ba za mu fito da abin ba. Abin da yasa ba zan fito da mutum abin ba, saboda mutum ɗaya da nake ganin mutuncinsa.
A cikin waɗanda suka yi
A cikin waɗanda ake so a tsayar na gwamnan, mutum ɗaya ne mai mutunci, amma bai kai mutuncin Barau a wajena ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Kuma ina jan hankalin shugabannin jam'iyyar APC, ko ku so Barau ko kar ku so Barau, Allah ina son Barau, mutanen Kano suna son Barau, sannan mai girma shugaban ƙasa Tinubu ina son Barau. Don haka Barau, idan ba Allah ne ya bashi wata kujera babba da ta huce ta gwamna ba, to idan ba a ba Barau ba, ina tabbatar maka za mu yaƙi jam'iyyar APC bil haƙƙi da gaskiya. Ba wannan isa ya hana mu. Ko Barau, wallahi tallahi ba zai hana mu mai antifati ba. Gwaggwa fati ma sai mun yi. Kuma duk wannan aka tsayar a APC sai mun ka da shi, kowane ne. Barau muke yi yanzu, Barau za mu yi gobe, Barau za mu yi jibi, insha Allah.
Wai abin
Fatan mu, idan wannan rigima ka ga ba a yi ta ba, to Barau ya samu wata kujera da ta fita gwamna.
Abin tambayar, kwamanda, wasu ne suke kuma wani shiri na ƙarƙashin ƙasa?
Ganduje ne yake wannan makircin. Ka san shi da iya bin munafuncin siyasa a ƙarƙashin ƙasa, kana ganin sa lako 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 lako. In gaya ma gaskiya, duk wannan mai yake yi cewa gyangyaɗi ko menene ake cewa?
Likimo ko?
Likimo. Duk likiman da yake na ƙarya ne a siyasa, mayaudari ne a siyasa. Idan zai ci mutuncinka a siyasa, ya san irin abin da zai yi. Gashi da san kinibibi, gashi da san munafunci a siyasa. Ka kawo, yanzu kana kawowa ka ce ai wane wane wane, sai kaga idan sa tar ya buɗe, sai ka ji na ko sai ka ce ai kaza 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 kaza, wane ai ƙaryarsa ta ƙare. Allah ko yanzu ba zai bacci ba. Amma idan ka ji ina wannan motsin, to ka kawo man magana da baya so.
Ashe dai ƙwarewarsa ta kai ƙwarewa.
A ƙwarewa ta Munafuncin siyasa ta kai.
siyasa.
Don haka wallahi in yi mana munafuncin siyasa, na rantse maka da Allah, wallahi sai yayi aman gashi a siyasa.
Sai ya yi kashin buzu a siyasa.
To wai ko gwamna, da ake magana cewar jam'iyyar taku za ta yi manya-manyan baƙi da za su zo, har da ma mai kujera lamba 1 a jihar. Me kuma za ku fara ma nuna duniya yatsa?
Kujera lamba ɗaya Wallahi ni ba zan yaudari Abba ba, ba zan yi Abba ba, Barau zan yi. Mutukar Barau zai takara duniyar nan a Kano, ba wanda zan yi idan ba shi ba.
Ko da sun shigo jam'iyyar?
Abba Ko sun shigo jam'iyyar, sai na yaƙi gwamnatin Abba a siyasance, dan ba zan yi shi ba, ba zan yaudare shi ba. Ina da ɗan takarar shekara da shekaru muna nema, haka kawai shi taka tsaye in shigo a ce a bashi jama'iyya. Ai Tinubu idan yana so ya haɗa rigimar da ba zai ci zaɓe a Kano ba, to izo ice Abba ya shigo APC. Wallahi tallahi idan sun karɓe shi a sama za ta iya yiwuwa, saboda Kwankwaso ya iya munafuncin siyasa saboda biyan bukatarsa, shi dai bai sai ya koma PDP ba. Don haka idan sun koma an je an karɓe su a sama, uwa inda aka yi da su, to mu kuma mu ne a ƙasa, mu ne kuma jigajigan APC din, mu muke da talakawa. Ba za mu taɓa yarda mutanen da suka ci amanar talaka, aka rurrushe musu kantuna, biliyoyin kuɗi suka tafi, aka haɗa mu munafunci ya tarwatsa mana sarakuna, Rabi'u Musa Kwankwaso. Yanzu kuma ka zo ka ce wai mu bi shi. Malamai ba su da mutunci a wajensa, 'yan gari ba su da mutunci, talakawa ba su da mutunci. Ya koya yara shaye-shaye na daba, ya koya yara sace-sace, domin za ka ga cewa da ɓarawo da mai kaya aka ringa wawa a masallacin Idi, kuma shi ya koya musu. Ga jami'an tsaro amma ba su isa su control ɗin yaran su ce kar su ɗebi kayan mutane ba. Rabi'u Musa Kwankwaso ya koya musu wannan. Ka duba a filin ma'aha, yace mu mun ji daɗi, yara sun samu jari bayan sun ɗebi rodika. Saboda shi ka san ina da baƙin ciki, shi ba ɗan kasuwa ba ne Rabi'u Musa Kwankwaso. Sannan kuma gashi ba mutum ne wanda ya aikin gwamnati ya daɗe ba. Saboda menene? Bai san darajar kasuwar ba. Saboda kuma ina ganin shi ya sha wahala, saboda ya sha sai da ƙwan zabi, ina ɗaukan nauyin makarantar kansa.